Tofa turkashi, zanga-zangar Najeriya ta koma revolution. 'Yan ƙasa na kiran sojoji da su yi juyin mulki. Haka zalika suna kira da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani da su kawo musu ɗauki. Christopher Musa, babban hafsan sojojin Najeriya, ya fito ya ja kunnen masu ɗaga tutar ƙasar Rasha da ta jamhuriyar Nijar jim kaɗan bayan wani taron gaggawa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kira 'yan sojojin Najeriya. 'Yan ƙasa dai na ci gaba da kira da a raba Najeriya tare da korar Ibo daga Najeriya. Hanya guda ɗaya ce dai ta rage ma Bola Ahmed Tinubu da ya dawo da dukkan tallafin da ya cire, in ba haka ba komai na iya faruwa a Najeriya. Ɗan gwagwarmayar nan masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, ya mana fashin baki irin na siyasa dangane da halin da Najeriya ta tsinci kanta a yanzu haka. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin saurarar batutuwa daga bakin ɗan gwagwarmayan. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kawo mana arziki mai ɗorewa tare da fatali da mulkin zalunci da kuma gwamnatin zalunci, ya tabbatar mana da tsaro da kuma lafiya tare da hanyar ci gaba mai ɗorewa kamar yadda jamhuriyar Nijar suka tsinci kansu a halin yanzu. Mai sauraro, da wannan zamu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar Musa Garba, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV. Ina muku barka da warhaka da fatan kowa ya wuni lafiya duk inda kuke a faɗin duniya. Malam Kebi, barka da wuni. To insha Allahu a gurguje zan yi fashin baki a game da wannan al'amari da yake faruwa a Najeriya. Wannan zanga-zanga da aka fara ta yau tsawon kusan kwana 6 da ake wannan zanga-zanga ta Najeriya, al'amura sun ƙara rincaɓewa, al'amura sun ƙara rikicewa. Zanga-zangar tana so ta rikide ta koma revolution a Najeriya, wanda abin da muke ma gudu kenan. Tun da wuri muka ce Tinubu ya nemi mafita, ya kamata ya samu ya biya ma 'yan Najeriya bukatunsu. In ma bai biya ba duka bukatun, to ya huto at least ya zo ya ce ko da tallafin man fetur kin ne ya dawo da shi, saboda rayuwa talakawa su samu sassauci, su samu sanyi a cikin rayuwarsu. 'Yan Najeriya sun nakasa, sun tagayyara sakamakon yunwa. Mutane suna kiran yunwa, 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 yunwa. Gashi nan kusan tun shekara guda da Tinubu ya zo ya janye wannan tallafi, al'amura suka lalace a Najeriya. To bayan wannan magana da Tinubu ya yi, ya fito maimakon ya zo ya sa ruwan sanyi a cikin wannan wuta da take huruwa, sai ya ƙara mata man fetur. To wannan zanga-zanga tana rikidewa yanzu tana so ta koma revolution, kamar abin da muka yi analysis a can baya, muka yi fashin baki, muka ce in Tinubu bai fito ba da wuri ya gyara wannan al'amari, in bai yi hankali ba, wannan zanga-zanga za ta tafi da mulkin shi, za ta zama revolution. Kuma wallahi in ta zama revolution, mulkin shi ya zo ƙarshe. Saboda kamar yadda muke jin maganganu da dama waɗanda suke fito mu daga Najeriya, wanda a bisa kan kafafe na Najeriya waɗanda suke da harshen Turanci da Ingilishi, ina bibiyar su duka ababen da ake yi a nan, kuma da duka labarai da gare mu daga Najeriya waɗanda suke ba mu labaran abubuwan da suke faruwa daga ƙasa, ko daga cikin waɗanda suke jami'ai ne na cikin gwamnati da sauran abubuwa da suke faruwa. Duka waɗannan al'amura suna nuna mu cewa fa wannan al'amari na Najeriya fa iya so ya rikide ya koma revolution, ko ma za a ce halma ya rikide ya koma revolution, tunda General Christopher Musa ya fito ya magana a game da yanda aka gani a arewacin Najeriya ana daga flags, ana daga tuta ta Rasha da tuta ta jamhuriyar Niger. Sai aka ce to don haka Tinubu cikin shi ya ɗururuwa, ya sare matuƙa ga wannan flag na Rasha da tuta ta Niger da ta Rasha ana ɗaɗɗaga su. Wa'yansu suna gwada hoton General Abdulrahman Tchiani, wa'yansu suna gwada wannan gashi da suna Putin, suna gwada hoton Putin. To Tinubu cikin shi ya ɗururuwa. Don haka a shekaran jiya ko a jiya suka yi taro na gaggawa, waɗanda suka yi Security Council, aka je aka zamna Da sojoji, hafsan sojoji duka na Najeriya, aka zo aka zamana aka ce to wannan al'amari wa sai kun tashi tsaye, saboda mun gani ana daga waɗansu tutoci na waɗansu ƙasashe, kuma ana kira ana cewa Rasha ta kawo agaji, waɗansu suna cewa General Tchiani ya kawo musu agaji, waɗansu suna cewa lalle ya kamata mulkin soji suke so, ba sa son demokradiyya. Duka a cikin protestin da aka yi za ku ga haka. Kenan yanzu wani al'amari na zanga-zanga ya tashi daga zanga-zanga ya koma revolution, wanda kuma daga an zo revolution to wannan gwamnati ta tahi. Tinubu da wuri muka bashi shawara. To amma maimakon ya huto ya sa ruwan sanyi a cikin al'amuran da 'yan Najeriya suka samu kansu ciki, sai ya ƙara hura wuta. Ya ce ko ɗaya daga cikin wannan bukatu da suke nema ba zai yi ba. To ai wannan ni ban taɓa ganin wawantaka a cikin siyasa, a fanni na siyasa ban taɓa ganin wawantaka kamar irin ita wannan maganar Tinubu yayi. To ya ce ko ɗaya daga cikin wannan kiraye-kiraye da suke ce ba zai amsa musu ba. To kenan gwamnatin shi tana nan tana tangal-tangal, komi iya faruwa. Eh, to wannan shine abin da yake faruwa. Tun da wuri Tinubu an yi ta bashi shawara a nan, mun yi ta cewa maza maza ya fito, wallahi al'amarin na zanga-zanga in bai ba hankali sai ya koma revolution. Kuma duk inda aka yi revolution, wallahi Allah wannan gwamnati ta faɗi. Yanzu ga abin da yake faruwa a Bangladesh, wanda prime minister kin ma wadda take ta Bangladesh ce ta tsere, ta gudu ta bar ƙasar. Ta gudu ta bar ƙasar. Don haka kun gani, shi yasa muka yi da wuri muka ce maza maza Tinubu ya tashi ya ɗauki mataki. In ma a cikin kaso 100 na abubuwan bukatun da suka nema ba su samu ba, ko da kaso 50 ne, ce to sauran kuma za a diba daga baya. Amma da ya fito ya magana kawai sai ya ce a'a, ba wanda za a yi. To kenan gwamnatin shi ta kusa zawa ƙarshe. Duk da taron gaggawa da aka yi na gashi da suna jami'an tsaro da 'yan sanda da sojoji da sauransu, bayan shi Christopher Musa ya fito ya magana ya ce ai abinda suna warning ga waɗanda suke cewa wai soja zai kwaci mulki. Yo, shi soja ai da abinda umarnin shugaban kasa kuɗi shi zai kuɗi. Yanzu a kwaci mulki zawa za su ce su za su kwaci mulki. To waɗansu sun ce in manyan soja ba su iyawa, kankana za su ƙwace mulki. Kuma daga ta zama revolution, wallahi Allah gwamnati ta zo ƙarshe. In dai revolution ta juya, yanzu ta zama revolution Nigeria. Yanzu an tashi daga zanga-zanga an koma revolution. Dan haka kuma shi Tinubu ya ce ya hau dokin naki, revolution ita kuma ba tsaya ba take, hey, ta tafi da wannan gwamnati. To dan haka Allah kiyaye. Bayan wannan magana akwai magana wanda aka ji waɗansu daga cikin Yarabawa suna cewa Igbo must go, Igbo must go, ya kamata Igbo su tafi su bar Nigeria. Suna kiran araba Nigeria, a kori Igbo. To su ma Ibo sun mai da murtani, sun ce babu jahilai a Najeriya kamar 'yan arewacin Najeriya, musamman suka ce 'yan Nijar da 'yan Nijeriya, suka ce wa'annan ana neman jahilai aka zo saman su. Haka 'yan Ibo suka zagi 'yan arewan Najeriya, suka ce dama ai 'yan arewan su suka kawo matsala saboda sun ga 'yan uwansu na Nijar sun yi wannan abin, shi yasa su ma wannan abin 'yan Nijar suka yi contaminating kin su 'yan Najeriya, shi yasa suke daga Russian flag, suna daga tuta ta Rasha. Ga abin da 'yan Ibo suke zargin 'yan arewacin Najeriya da 'yan Nijar, suka ce ai Najeriya ba wani abu ba ne, extension ne na Nijar, haka suka faɗa. Malam Kebi, na tura maka wani abin ne ya video na a ciki zaka gani wanda ɗan Ibon yake bayani, wanda yake aibata 'yan arewa da su da 'yan Nijar. To wannan ababe ne wanda ba yau ba su 'yan Iban suna so, saboda su a wajen su babu matsala, 'yan kudu ba su da matsala, saboda su yawanci duka man Najeriya su suke amfana da shi, suna da hanyoyin da suke ɗaukan man, kuma duk yawancin in ka ɗauka arzikin mai na Najeriya kusan kaso 60 'yan Ibo su suke cin birin su ba babbaka, yawancin al'umma an bar su cikin talauci. To shi yasa su 'yan Ibo yanzu kamar they are in support of Tinubu, suna supporting kin Tinubu saboda su ba su da matsala. 'Yan arewa su suke da matsala da sauran Yarabawa su ne masu matsala. To don haka to Ibo yawanci suna da bankin su, suna da Biafra Bank, ko a nan America suna da, kuma America da Isra'ila tana kama ma 'yan Ibo. Kenan komi iya faruwa, su 'yan Ibo suna son tura mulkin mallaka saboda uwayen gidansu ne, kuma su ne dama suka so a raba Najeriya. Yahudawa da Amurka da 'yan Faranshi su suka fara ka matsala a Najeriya, kuma har yanzu su ne suke nan suke raya ma Ibo cewa su balle daga cikin Najeriya. Kuma 'yan Iban a yanzu kiraye-kirayen da suke lalle a balle, ko su ma su balle su bar su fita daga cikin Najeriya.
Kuma Yarabawa su ma suna kiraye-kiraye, suna cewa lalle ya kamata Ibo su tafi su bar Najeriya saboda su ne matsalar Najeriya, saboda Ibo su da kansu suna cewa kansu Yahudawa ne, kuma Yahudawa da kansu Isra'ila tana ba su taimako, kuma Isra'ila tana cewa waɗannan Iban zuri'a ne waɗanda suke cikin Banu Isra'il, waɗanda su Yahudawa ne. To wannan an sa musu aka su Ibo, don haka Isra'ila tana supporting kin 'yan Ibo. Dukkan waɗansu abubuwa na economic su da wani abubuwa na tattalin arziki da abubuwa da yasa suka yi sauran 'yan Najeriya, Ibo su suke kama musu da Amurkawa, kuma suna da kamfaninnika manya a nan Amurka. Su ba su da matsala ta wani economics hardship da sauransu, ba su da. Waɗanda suke da hardship su ne 'yan arewa, da yawanci akwai 'yan Yarbawa, tun da Yarabawan su ne suka ɗan yi alaka da su da 'yan arewan, sakamakon daga cikin Yarbawa akwai musulmi da dama. To wannan shine, kuma wannan tun matsala ce da ta taso tun zamanin Biafra, tun zamanin Yakubu Gowon. Wannan matsala ce wadda har yanzu tana nan a Najeriya, tunda suna da Republic of Biafra, suna da su ma flag su na 'yan Biafra, kuma waɗannan waɗanda suke kama musu su ne Amurkawa da Isra'ilawa. Isra'ila har gobe tana taimaka ma Ibo, Amurka har gobe tana taimaka musu. To kun gani, kuma a lokacin da aka so a raba Najeriya gida biyu, wa ya kama ma Najeriya ta tsaya yadda take Najeriya ɗaya? Wane ne Yakubu Gowon ya kirawo? Na muku bayanin wannan a can baya a cikin Hausar Mu TV. Yakubu Gowon ya yi kira ne zuwa ga Isra'ila. Isra'ila ita ta bashi makamai, saboda horon shi da Amerika da Ingila duka suka ce basu bashi makamai. Wanda suka kama mashi shine Isra'ila, kuma hallo sai Niger, wanda su suka kama mashi. Amma har yanzu munafukan Afirka na jiya su ne na yau. Cote d'Ivoire, a lokacin da Ojukwu kuma ya tsere bayan Yakubu Gowon ya fatattake shi, ina koma? Cote d'Ivoire ya koma. Cote d'Ivoire ya koma, kuma daga Cote d'Ivoire aka yi ta shigo makamai, kwaran shi ta bada makamai da saura, ana shigowa da su Najeriya. To haka ne har yanzu yan Biafra suna nan basu mance ba da wannan, suna nan har yanzu basu mance ba da zancen arabu ko su ɗau fansa. Suna nan, suna nan, suna da Bank of Biafra, suna da abubuwan su na wanda suke Republican su na Biafra da sauransu. To wa'annan har yanzu suna nan. To 'yan Iban har yanzu su ne suke nan suke zagon ƙasa, su ma suna zagon ƙasa a cikin wannan matsala. To a maganar da aka ji, su Yaraba suna cewa Ibo must go, Ibo ya kamata su tafi su bar Najeriya, wanda a cikin news yake na Najeriya in kuka buɗa a harshe na Turanci na English. Tau, wannan shine abubuwan da suke faruwa kenan. Yanzu wannan zanga-zanga ta Najeriya ta juye ta koma revolution kenan. Ha a satin da ya gabata akwai Solomon Dalung yake cewa an ga da yawa daga cikin ministoci na Abuja sun fara gudu suna barin Najeriya. Wallahi ku je ku diba, akwai magana da Solomon Dalung yayi, wanda yake cikin iya jagorori na 'yan zanga-zanga na Arewa. Ya fito ya yi magana kuma ya ce ba ja da baya, ya ce wallahi sai an biya musu bukatunsu, babu zancen su ja da baya a game da zanga-zangan nan. Tuna an fara kashe mutane, an kashe, an zub da jini a cikin ta, kenan ta koma revolution. Daman na ce kar ku saki gwamnatin nan, kar ta saki a fara zub da jini. In aka fara zub da jini fa, to ta kare. Waɗanda suka mutu ba su tafi banza ba kenan, ta zama revolution. Sai wannan jinin nasu ya kasance sun zama sun yi shahada a bisa kan neman incin kansu na ƙasarsu, saboda an zalunce su, sun tashi suna neman incin kansu, suka faɗi suka mutu a nan wajen neman incin kai. Yunwa ga kashe-kashe ana yi a arewacin Najeriya, an fatattaki arewacin Najeriya. Dan me ba a damu kudu ba a game da hare-hare? Saboda kudu suna tare da waɗanda su ne suka yi creating kin wannan chaos kin, su suka yi creating kin ta'addanci a Najeriya. Su ne Yahudawa da Amurkawa da Faransawa, su suka yi creating kin waɗannan ta'addancin da ake yi da bandit bandit da saura. Wa ke ba su makamai? Su suke ba su makamai. Dan me bisu kai ma 'yan Ibo hari? Dan me bisu kai ma 'yan kudu a hari? Ba wai ina so ba su kai ma wani hari, ban na so kowanne daga cikin ɗan adam a ce an je bai ji ba bai gani ba a je a kashe shi. Ba ma goyon bayan ta'addanci ko kusa ko nesa, kuma duk wanda ke ta'addanci to ƙarshen shi jahannama ne. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya kashe rai guda ɗaya tak kama ya kashe duniya ne. A duk wanda ya kashe rai guda ɗaya kama ya kashe duniya ne, duk wanda ya raya shi kuma kama ya raya duniya ne. To don haka ba ma goyon bayan wannan ta'addanci, musamman da mutane suke waɗanda suke musulmi, sun san Allah, sun san kuma abinda Allah ya tanada ma duk wanda yake dan ta'adda, wanda yake kashe mutane, wallahi Allah sun san ƙarshen su ba zai yi kyau ba. To don haka ban ma goyon bayan ko ma mutum ne, musulmi ne ba musulmi ba ne, wanda bai ba imani da Allah ne ma, arne ne ba arne ba, ba ma goyon bayan a kashe kowa.
Saboda haramun ne a cikin addinin Musulunci. To don haka kun ga wannan har-hare da ake, wannan tashin hankali da ake a arewacin Najeriya, ai bai shahi kudancin Najeriya ba. Ya aka yi haka? Ba ku tambayar kanku? Ku tambayi kanku 'yan Najeriya. To al'umma ce wadda an wawantar da ita, su da kansu Iban suke cewa a Najeriya in akwai jahilai, waɗanda suke jahilai, suka ce bayan 'yan arewa ne, suka ce ba su da karatu na boko, ba su da ilimi sananne. Kuma tun can baya kafin ma lokacin nan Biyafara kin ma, gorin da shi wanga ya fara ma Gowon shi ne cewa yake bai yi dogon karatu ba, ko gorin da su 'yan kudancin Najeriya suke yi a lokacin nan suna ma 'yan arewa cewa su ba su da karatu, ba su yi karatu ba, dogon karatu. Shi yasa Gowon bayan ma an mashi juyin mulki ya koma ya tafi Ingila, ya je ya yi karatu, ya karanta political science, har sai da ya je a achieving kin goal kin shi, ya dawo kuma ya koma teacher a University of Jos, iya teaching kin political science, saboda wannan challenge kin da shi Ojukwu yake mishi gori cewa bai dogon karatu ba. To da aka mishi juyin mulki ma shikenan ya dangana, bai ce komai ba, kuma ya ce 'yan Najeriya su haɗa kansu, ya ce kuma a ba General Murtala Muhammad a bashi goyon baya 100 saman 100, ya ce kuma in har ana neman wani assistance ko wani abin da zai iya taimaka ma ƙasar shi, ya ce iya ready ya taimaka ma ƙasar shi. To wanga shi ake ce ma mai kishin ƙasa, General Yakubu Gowon. Wallahi ina yaban shi a kullum, saboda in ba dan shi a lokacin da aka shiga wannan al'amura, Najeriya da yanzu babu ita, da ta watse. To shi yasa nake jinjina ma Yakubu Gowon, General Yakubu Gowon, shi yasa nake jinjina mishi. To yanzu al'amura suna nan suna cakulewa a Najeriya. Suna a yanzu wannan zanga-zanga ta koma revolution kenan. Gwamnatin Tinubu wallahi iya da ɗan sauran lokaci ya yi saving kin wannan gwamnati tashi, amma in ya bari wannan abin ya ɗauki lokaci, to gwamnatin shi ta tafi. Babu zancen wani zancen ma yanzu wai a dawo a yi wani a sasanta, kawai abin da za su ce kawai ka tafi ne, babu zancen wani sasantawa, tunda ya cakula al'amura da hutuwa da cewa ba zai biya ba ko ɗaya daga cikin bukatun 'yan zanga-zanga, to ya ƙara cakula al'amari ne. Wannan baya da waɗanda suke masu bashi shawara na gari. Dama aka ce ba a mugun sarki sai mugun Buhari. To yawanci duka babu ruwansu, abin da ya sha musu kai aljihunsu. Wannan subsidy kin da aka cire su bai shahe su ba, talakawa ya shafa. Kenan talaka su je su yi ta wannan kinsu. Gwamnati ta sayi waɗanda za su je daga cikin malamai ko daga 'yan siyasa, waɗanda za su je a ce su je su ba su haƙuri. To yanzu wannan tabuwaya, malaman da kansu yanzu ai suna tsoro su fito su fara zancen wani a zanga-zanga haramun ne, waye waye. Sun bar wannan fatawar, sun dawo daga gare ta. Sun san a yanzu 'yan Najeriya sun yi nisa. Kal ka zo ka musu wani zancen wani zanga-zanga haramun ne, waye waye, kaza kaza, ba ka da wata hujja a addinance ko a hadisi ko a Qur'ani. Wannan wawancin da ake ce 'yan kudu suke cewa in kana neman waɗanda suke aka wawantar da su, suka ce in ka zo gurin 'yan arewa ka kare, waɗanda a addinancen ba su ganiya kuma abokance ba su ganiya komi, haka ake wawantar da su. To wannan ta ƙare. 'Yan Najeriya sun na ƙasa, sun wahala, sun wahala, musamman 'yan arewa. Ba wanda ake zalunta fiye da 'yan arewa a Najeriya. Wallahi Allah ana zalunta su. To ana cikin zalunta su a lokacin nan sai a yi amfani daga cikin wasu malamai wanda ba su tsoron Allah, sai su fito su riƙa awaye a to ga abin da ake gudu. Yo dole sai haka ta faru. Can baya me kuka yi? Can baya me kuka yi? Kun zargi gwamnatin, kun zo kun ce gwamnatin ta yi ƙoƙari kala abin ya kai haka. Kawai abin da fatawar da gwamnati ta ce ku je ku riƙa musu, ku riƙa ce musu, ku tsorata su, ku ce musu zanga-zanga haramun ne, kaza kaza, ana gudun abin da zai faru. Ai dama dole sai wani abu ya faru, dole ne, ba wani uzuri ba ne a daman ga abin da muke gudu, a'a dama sai ta faru, saboda zalunci shi ya kawo haka. Ba yanda za a yi tukunya ta tafasa kuma ka ce wai ba za ta yi bori ba ko ta zuba ƙasa. To 'yan Najeriya sun kai wannan matsayin ne, sun kai matsayin tukunya ce tana takwalkwasa kuma dole ta zuba. To sun kai sun cika, sun cika ne, dole za su zuba, ba irin yadda za a yi wani ya zo gaya musu wani abu. To wannan shine yanzu wannan zanga-zanga ta koma revolution, ta koma revolution. Christopher Musa ya fito ya fara cewa a dan haka duk wanda aka kama da tuta ta Rasha, ya ce ko ta wata ƙasa ko ta Nijar ina gani, ya ce to za a kama shi saboda ya taka doka. To akwai waɗansu lauya guda biyu da suka fito. Akwai wani wanda ake cewa Bukari Bukarti, shi ma dan gwagwarmaya ne, kuma akwai wani lauya da shi Bukari Bukartin ya fito ce a wannan cin amanar ƙasa ne. Wancan lauyan ya kare tashi ce a kundin tsarin Najeriya ce akwai ka ɗauki wata tuta wadda ba ta Najeriya ba ka daga, sai dai in za ka daga ka daga waccan ta Najeriya ta ga hannun dama, waccan kuma ta ga hannun hagu. Ya ce kuma kan waccan kin ta ta Najeriya girma ko kaza. Ya ce duka gasu ne, ya ce akwai a cikin constitution. Kenan babu wanda ya dace a ce an kama shi saboda ya daga wata tuta ta wata ƙasa. A constitution kin Najeriya akwai shi constitutionally, wa abin da suka yi ba su taka doka ba. Haka lauyan ya zo ya karyata shi wancan wanda yake nema ya ce a haramun ne kaza kaza kaza. Eh, to wannan shi ne.
Kuma wannan in suna so a samu kwanciyar hankali a Najeriya, dole sai an yi adalci. An nakasar da 'yan arewa ta ga fannin ilimi, ta ga fannin komai, an nakasar da su. To kuma hallo sai a zo sai a je a ba wayansu malamai kuɗi, a ce musu a ku je ku musu fatawa, ku je ku ce kaza kaza, tunda malaman da su aka yi kamfani su suka ce a zaɓi wannan azzaluman, suka ce a je a yi wani musulun musulun ticket, waye waye, kaza kaza kaza. An wawantar da al'umma, sai a tsorata su, a ba su tsoro, a ce kaza kaza kaza. Kuma yanzu sun dawo, a to ai ga abin da malaman suke hango muku, sun ce muku waye waye, to yanzu ga abin da ya faru, kaza kaza. Dole sai haka ta faru. Tsawon shekarar da aka yi ana na ƙasar da su, mi malaman suka yi? Mi malaman suka yi? To wallahi mu ji tsoron Allah. Duk malamin da yake wallahi duniya ce kabi, wallahi sai kai nadama gobe kiyama. Qur'anin mun santa muna karanta ta, hadisan mun san su muna karanta su. To menene zaka zo ka ɓoye ma mutane? An wawantar da al'umma, an jahilantar da al'umma, ana nan ana zalunci, ana ganin shi. Malami baka yi denouncing kin zalunci ba, ha wai sai ka zo ka riƙa ce ma mutane a su je su a ga abin da ake musu gudu ko kaza kaza. Ma ai malamai ma da suka ce kaza waye, ko kaga wayan suna wannan yau su ce kaza, gobe su dawo, sun rasa ina ne za suna ta da wurwura. To Allah ka kama ma 'yan Najeriya, Allah ka hudda Najeriya daga cikin wannan hali da suka samu kansu. Kuma wallahi gwamnatin Tinubu ta kusa tahiya. A kowane lokaci wannan gwamnatin ta Tinubu tana iya tahiya. Can can baya mun yi ta gaya mishi, mun yi ta isar da sako, tana yi wa bayya kai mishi. Muka ce 'yan Najeriya ko in suka fusata fa ba za ta yi kyau ba. Wannan zanga-zanga in bai biya musu ba bukatunsu, za ta koma revolution. To yanzu ta rikide ta koma revolution, ta koma revolution yanzu. Yanzu ga revolution ne a duniya, kowa iya gani, wanda ake zalunta suna gani ana revolution, ana revolution. To 'yan Najeriya suna da haƙuri, sun kai matsayin inda sun yi haƙurin, sun yi haƙurin ne, tura ta kai bango ne, babu yanda za a yi. Ba wani wanda zai zo yanzu ya ce musu wani waye waye kaza kaza, ya ba su wata fatawa ko ga musu wani abubuwa. Wahalar da suka ci ta ishe su, babu yanda za a yi. Daman kace za su fito zanga zanga, ba a yi ba wannan, ba a samu ba ɓata gari, ba zai taɓa yiwuwa. Mutane sun wani iya cewa tun ya yi wajen wata guda bai ci shinkafa ba, ha wani iya cewa gashi gashi abubuwan wahalar da suke ciki. Shinkafa a ce ta kai buhun shinkafa ya kai wajen naira 100,000, 150,000. Ina kuke so mutane su sa ransu? Mutane tuni sun mutu, sun nakasu a cikin wannan zaluncin da ake. Malamin kana da ƙarfin hali ma da zaka fito kai magana a bisa kan wannan abu, kawai ba dai baka ce Allah ba da haƙuri ko kai addu'a ka ce to Allah ya ka sauƙi al'amarin wannan, amma ka fito kai wani dabara, kai kwane-kwane, ba ta fita yanzu, ba za ta sabo ba. Kuma wallahi Allah mu ji tsoron Allah, billahi lazi mu taya Najeriya addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ka saukin al'amari da yake faruwa a Najeriya. Kuma dama ai ba za a samu yancin kai ba sai an wahala. Duk wanda suka samu yancin kan sai da suka wahala, sai suka guwar maya, sai da suka mutu. Dama haka ne, ba za a taɓa yin wata revolution ko wani mai a ce ba za a rasa rayuka ba, ko wani abin ne ba za a samu ba wayansu abubuwa wanda za su faru na akasi, dole ne. To mutane zamana za su yi sai sun mutu. To Allah kiyaye. To kun ji dai abin da yake faruwa yanzu dai, 'yan Najeriya suna kira a kawo masa agaji, Rasha ta kawo masa agaji, General Tchiani ya kawo masa agaji, Baba Putin suka ce kawo masa agaji. Ga abin da suke ta kiraye kiraye. Shi yasa Tinubu cikin shi ruwa maza maza ya ce sojoji da jami'an tsaro su zo a zamna a yi waye waye. A ka san abin da ya kamata ka yi wannan, ba jami'an tsaro za ka nemo, abin da za ka yi kawai ka biya masa bukatunsu. Wallahi jami'an tsaro ba su hudda ka daga wannan, ta zama revolution ko yanzu. Duk wani jami'in, duk wani security council da Tinubu zai yi, wallahi bai sa wa'annan matasa na Najeriya wai su mai da makamansu ko su zamana. Wallahi sai ya fito ya biya musu bukatunsu. In bai biya musu bukatunsu, to shi kuma ina gani gwamnatin shi ta tafi, shikenan magana ta ƙare. Tunda su yanzu an kakkashe mutane, an kashe mutum nawa a wayansu raskwana aka ce mutum wajen 20 da wani abu, wayansu suka ce 13, kafafen labarai da suke faɗi, Allahu a'alam. Amma dai mutane sun mutu a cikin wannan zanga-zanga. Kenan ta koma revolution. Kenan duk wani irin abubuwan da Tinubu zai yi, abu guda ne kawai mafita, shine waɗannan bukatu na zai biya musu. In bai biya musu ba, to gwamnatin shi za ta tafi. Saboda kamar yadda Solomon Dalung ya faɗi, ya ce da yawa daga cikin jami'an gwamnatin, ya ce sun fara tseriya suna barin Najeriya. Waɗansu ya ce duka sun kwashi iyalansu ma sun bar Najeriya. To kenan komai ya iya faruwa, Allah ya kiyaye. Su wannan 'yan zanga-zanga tun har an kakkashe mutane, an salwantar da rayukan mutane, za su koma kuma ba a biya musu ba buƙata ko guda, kawai shikenan a ce a shikenan ta kare. Wa'ancan su da suka fito suka ba da rayukansu a banza suka tafi, ai ba zai yi ba. Tun da wuri aka ce mishi ya biya musu bukatunsu. To Allah kyautata, Allah koro sauƙi a Najeriya, Allah koro sauƙi a Najeriya. To kun ji abin da yake faruwa yanzu a Najeriya. Yanzu wannan gashi da suna flag na Rasha da na Niger da suke dagawa, constitutionally, constitution kin Najeriya ta ba da dama a daga tutar wata ƙasa.
Wannan haka lauyan Najeriya ya janyo shi. Wani lauya ya fito ya fara cewa a wannan wai is a criminal offense, wane ne wane ne, kaza kaza, betrayal ne to the nation. Wannan lauyan ya ce ƙarya kake, ya ce gashi nan, ga shahi ga shahi da kai karanto, akwai shi iya nan bisa kan social media. To wannan haka ne. To Allah ya kiyaye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yan Najeriya, Allah ya kare ku. Wannan gwamnati ta azzalumai, Allah subhanahu wa ta'ala ya muku maganinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kama muku. In masu shiryuwa ne, to Allah ya shiryar da su da wuri. In kuma ba masu shiryuwa ba ne, to Allah ya yi musu abin da ya dace da su. Wannan shine magana kawai. Ya huto Tinubu ya biya musu bukatunsu. Ya zo ya ce ba wata buƙata da zai biya, to in bai biya ba, to wallahi Allah, in baka ji ba bari, to ka ji oho. To da nan zan ce Allah ya kare Najeriya, Allah ya sa 'yan Najeriya su ci nasara a game da wannan gwagwarmaya da suke yi. Muna tare da su 100 saman 100, muna taya su addu'a. Allah ka musu ɗauki, Allah kuma ya raba su da azzalumai. Allah ya zamanar da ƙasar Najeriya lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ka kama ma bayan Najeriya. Allah ka raba Najeriya da duk waɗanda suke nema su yi wani zagon ƙasa a cikin wannan al'amari, ko ma wane ne, da na ciki da na waje, Allah kai maganin su. Muna taya ƴan uwanmu na Najeriya addu'a. To assalamu alaikum, ina gaida ku kuma ina jinjina muku 'yan Najeriya a game da wannan yunkuri da kuke na neman incin ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya kwato muku incin ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muku sauƙi na wannan ta'addanci, na wannan yunwa, na wannan zalunci da ake muku. To assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.